Akwai gwaje-gwaje da ake yi na asibiti wanda suke tabbatar da abubuwa guda uku. Na farko, akwai wanda zai je a gwada shi matsalar rashin haihuwa, sai a gano matsalar daga wajen shi ne. Mataki na farko, sai a gano yana da low sperm count. Akwai na biyu wanda za a gwada, sai a ce cells ɗin, ƙwayoyin halittan, producing ɗin da mani ɗin shi zai yi na ƙwayoyin halittan ba su kai ba. Ana neman miliyan 20, sai a samu 200,000. To ba lallai ya samu haihuwa ba. Ƙarancin mani, low sperm count, shi ma yana ba da gudunmuwa wajen rashin haihuwa. Amma duk mutumin da ya je asibiti aka yi masa test, aka gwada shi, aka ce masa yana da zero sperm count, kun ji ma a wajen bayanin zero, babu komai. Kuma tabbas su kansu likitocin za su gaya maka duk mutumin da yake da zero sperm count sai dai ya ci gaba da addu'a. Komai na Allah ne, Allah yana iya canza lamarinsa da sanda ya so. Amma da wahala mutum yana da zero sperm count a ce za a ba shi magani. Masu cells da low sperm count, wannan ana ba su magani, kuma ana sa ran insha Allahu rabbi in suka ci gaba da magani za a samu ya'ani haihuwa. Wannan bayanin da nake, ina magana ne akan, na'am, masu matsalan a low sperm count, ƙarancin mani. Duk mutumin da ya san ya je an gwada shi a asibiti, an tabbatar masa da cewa yana da ƙarancin mani, shi yasa bai haihuwa, bi iznillahi rabbi, da ikonsa da yardarsa Allah, wanda Allah shine subhanahu wata'ala gagara misali, wanda yake ba da ilimi ga wanda yake so, yake kuma karɓar ilimin ga wanda yake so, yake ba da wato kyauta ga wanda yake so. Allah ya sanar da mu wani magani wanda yake amfani akan matsalar ƙarancin mani, low sperm count. Wata 2 ne ake amfani da wannan. Kafin ka sha maganin, za ka je a yi maka gwaji, ka tabbatar mana daga abin da aka gaya maka, sannan za mu zo mu baka magani. In Allah ya yarda, wata 2 za ka yi kana yi. In dai wannan ƙarancin mani na low sperm count, cells su ne suka hana ya zamanto ka samu haihuwa, bi iznillahi rabbi za a samu haihuwa. Ga wanda suke buƙata, kamar yadda muke magana kullum, sai su tuntuɓe mu domin ƙarin bayani. Muna muku fata alkhairi.